To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rushe majalisar ministocin yaƙin da yake yi. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da wani gagarumin sabon shirin da zai kawar da barazanar mayar da dubban mutane da suka auri 'yan ƙasar Amurka zuwa gida. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce a yanzu ƙungiyar Al-Shabaab ta koma aiki tare da mayaƙan Huti domin faɗaɗa ƙarfinta.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa alhazai kimanin 20 sun riga ma gidan gaskiya sakamakon tsananin zafin rana a ƙasar Saudiya. Bayan haka za ku ji ci gaban hirar da Muryar Amurka ta yi da Dr. Rufa'i Shehu na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto akan matsalar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya da kuma tasirin tashin dala akan tattalin arzikin ƙasar. To ko ina mafita a waɗannan matsalolin?
Abu ɗaya ne zai iya warware shi idan an samu shugabanni nagari wanda suka shirya su kawo canji da zai zame wa ƙasar nan alkhairi. Amma idan ba su aka samu ba, wallahi zai wuya.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba, sannan za mu kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya wanda ya ci gaba da tattaunawa da wasu 'yan majalisar dattawan Najeriya game da ƙalubalen da gwamnatin shugaba Tinubu ke fuskanta. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, labaran mai karantawa Hauwa Sharif. A jiya Litinin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rushe majalisar ministocin yaƙin da yake yi, cewar wani jami'in Isra'ila, wani mataki da dama aka zata bayan da tsohon Janar Benny Gantz ya fice daga majalisar a makon jiya. A watan Oktoba ne Gantz ya shiga gwamnatin haɗin kai ta Netanyahu a farkon fara yaƙin, inda ya nemi a kafa majalisar da za ta kula da yaƙin. Ganin Gantz ya kama gaban shi ya sa Netanyahu ya rushe majalisar. A ran Litinin fadar White House ta ce rushe majalisar wani batu ne na cikin gida da gwamnatin Isra'ila ta ɗauka, kuma Amurka za ta ci gaba da hulɗa da Netanyahu. Mai magana da yawan ma'aikatar cikin gidan Amurka Matthew Miller ya shaida wani rahoton manema labarai cewa ba hurumin Amurka ba ne ta ce ga wanda zai kasance a cikin gwamnatin Isra'ila. A yau Talata ake sa ran shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da wani gagarumin sabon shiri da zai kawar da barazanar mayar da dubban mutane da suka auri 'yan ƙasar Amurka zuwa gida. Wani matakin da ya shafi batun shigowa ƙasar a shekarar zaɓe da tuni da dama daga cikin 'yan Democrat suka nema. Biden ya marabci wani biki a fadar White House na wani shirin da aka asasa a zamanin Obama da ya bayar da kariya ga izakiyar matasan da suka shigo ƙasar da ba a ɗauki bayanansu ba zuwa ƙasashensu. Zai kuma sanar da sabon shirin a lokacin, cewar mutane uku da fadar White House ɗin ta yi wa bayani game da shirin. Biyu daga cikin mutanen da aka yi wa bayanin sun bayyana cewa tsarin zai ba da dama ga kusan ma'aurata 490,000 su miƙa takardun neman mafaka a ƙarƙashin shirin, wanda zai kange su daga iza su zuwa ƙasashensu da ba su izinin yin aiki idan har sun kasance a ƙasar na aƙalla tsawon shekaru 10. Duk mutanen dai sun yi magana ne bayan da suka nema a ɓoye sunayensu saboda ba a ba su damar tattauna batun a bainar jama'a ba. Fadar White House ta ki cewa ufan akan sanarwar lokacin da aka nemi ta yi haka a jiya Litinin. Jami'an ma'aikatar tsaron Amurka sun ce ƙungiyar Al-Shabab ta mai da duk ribar da sojojin ƙasar Somaliya suka ci baya a cikin shekaru 2, inda a yanzu suka koma suna aiki da mayaƙan Hutu domin faɗaɗa ƙarfinsu. Wani babban jami'in ma'aikatar tsaron Amurka wanda ya magana da manema labarai da ya nemi a saka sunansa ya ce abin abin mamaki ne mai damuwa matuƙa. Jami'in ya ce mayaƙan na Hutu da ke Yemen na kallon wannan jaririn ɗanyen ganyen a matsayin abin da za a ɗauka da mahimmancin gaske, yayin da a ɗaya hannun ake musu kallon ƙoƙarin zama barazana ga taragonan jiragen ruwa na Amurka da Birtaniya a kogin Bahar Maliya. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Hawa Sharif za ta dawo da ƙarashin labaran duniya, amma yanzu za mu leƙa ƙasar Saudiya a ɓangaren rahotanninmu. Tsananin zafin rana da ya kai ma'aunin Celsius 49 ya yi sanadin mutuwar alhazai kimanin 20, yayin da wasu suka galabaice musamman a wurin zuwa jifar shedan a Makka. Dama a baya hukumomin ƙasar Jordan sun tabbatar da mutuwar alhazansu tsofaffi guda 14, yayin da wasu 17 suka ɓace a dutsen Jabal Rahama da ke filin Arfa. Wakiliyar Muryar Amurka Hauwa Umar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga Makka.
Hakika zafin kan sa mutane su rasa ruwa a jikinsu, da hakan kan kai ga illar zafin ya haifar musu babbar illar hawan jini ko ma su yanki jiki su faɗi. Babban likitan alhazan Najeriya Dr. Abubakar Adamu Ismail ya tabbatar da mutuwar hajiyar Najeriya ɗaya a sanadiyar zafin.
Wacce mutanenmu suka yi ganganci aka kaita wannan fili, kawai tana tsaye da sauran mutane sai aka ce ta yanke jiki ta faɗi cikin tsananin ranar nan. To tun da haka bata tashi ba, daga nan ta ƙarasa, sai ya kasance cewa a nan da yake mutane da yawa ne, an zo daga baya an ɗauki gawanta, kuma zuwa yanzu na gani har an mata jana'iza daga labarin da na samu. So wannan shine ganganci ne na ƙin ƙarawa, ka kai kanka cikin halaka. Malamai sun yi bayani wannan a fili, saboda haka don Allah har yanzu ba a fita daga Makan ba, kuma wannan zafin shine ko a Mina ne ko a Makka ne ko a haram ne, duka ko ina ne yana nan. So a kiyaye don Allah, rigakafi ya fi magani.
Jami'ar labaru ta hukumar alhazan Najeriya Fatima Sanda Usara ta bayyana yadda suka yi ta ƙoƙarin agazawa alhazan da zafin ranar ya galabaitar.
Jiya da muka fita muna zazzagayawa, Allah kaɗai ya san yawan mutane da muka samu. Wasu sun jikkita sun faɗi, wasu mata ne tafiya ma ba sa iya yi sai kuka. Muna neman su muna komar da su har mu kanmu muka ɓata kuma a cikin rana. To kun ga irin wannan mu kanmu sai mu shiga cikin hatsari. Muna da labarin cewa mutane da yawa cikin fararen nan sun faɗi sun rasu a dalilin zafin rana. Akwai wadda muka ganta 'yar baka ce amma ba 'yar Najeriya ba. Ta faɗi ana mata irin abin da likitoci suke yi na danda ƙirjin nan, ana mata la ilaha illallah, ana mata kalmar shahada. To kaga duk waɗannan zafin rana ne, kuma tunda an hana mutane kan su fita kuma ba su hannu ba, ai dole Saudi Arabia ta datse kuma ta sa kowa ya zauna a wuri ɗaya.
Da yake zagawa tantunan alhazai, gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya bayyana rasuwar alhajin Katsina ɗaya a zaman Arfa.
Ina amfani da wannan dama in yi mana gaisuwa ta alhajinmu da ya rasu a hilin Arfa. Wannan rasuwa ce wadda kowa yake fatan ya yi irin wannan rasuwa a filin Arfa a cikin harami. Wannan abu ne wanda ya kamata kowa mu na musulmi ya fatan irin wannan rasuwa. Muna yi mashi kyakkyawan zato na shahada, kuma muna ba iyalan shi haƙurin rashi, muna ba kuma duka alhazan jihar Katsina haƙurin wannan rashi.
An hakikance waɗanda suka mutu ka iya fin waɗanda aka ji a yanzu, amma a tsarin Najeriya za a ji cikakkun alƙaluman a taron da hukumar kan yi a bayan kammala dukkan ayyukan hajji. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Makka.
Madalla a gaida Hauwa Umar da wannan rahoton. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
Wani binciken da BBC ta gudanar da ya hada da bayanan 'yan gani da ido ya ce masu tsaron gabar ruwan Girka ke da alhakin mutuwar wasu bakin haure sama da 40 a karo daban-daban har su 15 a kogin Mediterranean har tsawon shekaru 3. Rahoton ya ce an jefa mutane tara daga cikin 'yan gudun hijiran cikin teku da gangan. 'Yan gudun hijiran na daga cikin mutane sama da 40 da aka tilastawa ficewa daga yankin na ruwan Girka ko kuma suka dawo tekun bayan sun isa tsibirin na Girka. Kafar yada labaran Birtaniya ta bayyana cewa wannan shine karo na farko da kafar labaran ta BBC ta bi diddigin lissafin yawan adadin lamarin da ya faru na mace-macen da suka faru sakamakon irin matakan da masu tsaron ruwan Girkan ke ɗauka. A yau Talata ne aka shirya isar shugaban Rasha Vladimir Putin zuwa Pyongyang a wata ziyarar da ba sabon ba da aka wato da ka iya kaiwa ga sa hannu kan wata tsayayyar yarjejeniyar haɗin gwiwa, cewar jami'an Kremlin. Ziyarar da aka bayyana a matsayin ta ƙawance za ta kasance ta farko ga Putin zuwa Koriya ta Arewa a cikin shekaru 24, a yayin da yake neman taimako ga dakarunsa a yayin da yake yaƙi da Ukraine. Jami'an Amurka da na Koriya ta Kudu sun zargi Pyongyang da samarwa Rasha makaman atilari, makamai masu linzami da sauran kayayyakin aikin soji da ake ganin tana yi domin samun mahimman fasahohin soji da tallafi daga Rasha. Pyongyang da Moscow dai duk sun karyata zarge-zargen game da musayar makaman na Koriya ta Arewa, inda a gefe guda jami'an gwamnatin Ukraine suka tattara makaman da aka yi a ƙasar ta Koriya ta Arewa da aka samo daga fagen daga.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya Litinin mun fara kawo muku hira da masanan harkokin tattalin arziki Dr. Rufa'i Shehu na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto game da matsalar hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta a Najeriya, wanda a kwanan nan wani rahoto ya bayyana cewa an samu ƙarin farashin kayayyakin masarufi da na abinci da kashi 33.95 cikin 100 a watan Mayu. A ci gaban hirar da Aisha Mu'azu ta yi da shi, ya yi ƙarin haske a kan dalilin da ya sa kamfanoni daga ƙetare ke shakka zuwa Najeriya su yi harkokin kasuwanci.
To, tambayar da nake so in yi ita ce, za ka ga mutane suna shigo da kaya kamar yadda ka yi bayani a baya. Mutane suna biɗar abin da zai biya musu buƙata kuma a lokaci mai tsawo a kuma farashi mai rahuza. Mutane suna fita waje su siyo kaya wanda yanzu ka ga har robobi ma ana shigo da su daga wasu ƙasashen. Akwai hikima da 'yan Najeriya da za su iya yi ta yadda za su jawo hankalin waɗannan kamfanoni da suke zuwa sayan kayayyakinsu a waje, la'akari da yawan kuɗaɗen da ake zubawa a je a cefano waɗannan kaya, a zo a kafa waɗannan kamfanonin a nan gida, ta yadda za a samu kamfanonin nan ana sarrafa su a cikin gida?
Eh, a'a. Abin da ya sa na ce eh, zai yiwu a ce idan za a bi hanyoyin da za a lallami waɗannan kamfanin, ko dai su zo su kirkiro kamfanin a Najeriya ko kuma su sayar wa da 'yan Najeriya wannan technology. Kuma which is very difficult. Yanzu duniya is globalized. Idan you are producing in China, you want your product, kayanka a sai su duk duniya. Idan kana a India ne, kana son duk duniya kana da masu sayan kayanka. So transfer of technology shi kanshi wani abu ne mai sarƙaƙiya sosai da gaske. Amma shine zuwan waɗannan kamfanin su buɗa a Najeriya shine ba zai yiwu ba. Abin da yasa ba zai yiwu ba, in kika duba, an ce ana neman enabling environment. Number one, ƙasar nan wutar da za ka kafa kamfani ka zo ka yi production akwai. Na biyu, ƙasar nan inflation rate ɗinta is too high. Is moving it's at every minute. Zaki ce ma yanzu an koma wannan stage ɗin. Zaka sai abu yanzu ka juya zaka daɗa sai ya ce ma ya tashi. To duk ƙasar da take da higher inflation rate, su kuma FDI, abin da ake cewa foreign direct investment, ba zai riƙa shigowa ba saboda ba wanda zai so ya shigo ƙasar da babu price stability. Wannan matsalar ne. Na uku, misali, akwai issue na security. Shi kanshi duk wanda zai zo Najeriya zai sa a mishi analyzing cewa akwai security da zai iya zuwa ya mu'amalarsa lafiya kalau in ɗan ƙasar waje ne. Kin ga shi kanshi wannan za a ba shi labari. Idan ka ce za ka zo arewa, za a gaya ma problems ɗin da ke arewa. In ka ce a kudu za ka zauna, za a gaya ma ga waɗannan matsalolin na insecurity. Maimakon kamfuna su zo Najeriya su kafa masana'antu, tashi suke yi su ce wasu ƙasashen.
La'akari da irin waɗannan bayanai da kai, anya akwai ranar kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ake fuskanta na hauhawar farashin kayan masarufi, musamman idan kai la'akari da sallan nan da ake ciki a Kano misali, da suke amfani da tiya, a kwanon wake, kwanon shinkafa 5,000, a wuraren da suke amfani da mudu 3,000. Anya ta yaya za a warware wannan kulli?
To wannan kullin abu ɗaya ne zai iya warware shi: idan an samu shugabanni nagari masu son ƙasar nan a zuciyarsu, wanda suka shirya su kawo canji da zai zame wa ƙasar nan alkhairi. Amma idan ba su aka samu ba, wallahi zai wuya.
To kaga
Amma idan aka samu shugabanni na gari, su za su iya tankwara 'yan Najeriya rayuwarsu ta canja, domin idan baka canja rayuwar ɗan Najeriya shi kanshi ba, abin da ake kira value reorientation, wallahi samun canji a ƙasar nan zai gagara.
Aisha Mu'azu kenan a hirarta da Dr. Rufa'i Shehu, masanan harkokin tattalin arziki. To har yanzu dai ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31.
A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Sannan a ko da yaushe za a iya jin mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Naira ta sawo wa kanta darajan kanta a kasuwa, wannan sai mun ingantar da masana'antunmu.
Ko da Buhari ya tafi naira 700 ne a dala, yanzu 1,500 ne da.
Eh, saboda yanayin da duniya gaba ɗaya take ciki da kuma yanayin da ita kanta Najeriya ɗin take ciki.
Sanatoci, ina da matsalan ya kawo misalan duniyan nan da kuke son yi.
To, magana gaskiya, ai ba ma matsalan ma 'yan canji ba su ne matsalar canji ba.
To me yasa ake kama su?
Masu canji.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Idan abin ka baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu maki ne in ka auna nasararsa ko kasawarsa a cikin shekara ɗaya nan da yana kan karagar mulki, a ina za ka ba shi mafi yawan maki ko kuma mafi karanci? Me yasa har yanzu naira ta kasa ta cimma dala ne a ƙoƙarin da suke na daidaita darajar waɗannan kuɗaɗe ɗin? Ko me yasa ga abinci amma ya cika tsada a Najeriya? Wannan suna cikin abubuwan da za ku ji an taba a ci gaban muhawarar da muke kawo muku tsakanin manyan 'yan majalisun dattawa guda biyu na Najeriya, wato Ahmed Aliyu Wadada na jam'iyyar adawa ta SDP daga jihar Nasarawa da kuma Sanata Hussaini Babangida na jam'iyyar APC daga jihar Jigawa, wanda muka tattauna da su a Abuja. Ba ta da bata lokaci ba, bari fara da wannan kalamin na shi Ahmed Aliyu Wadada game da inda Tinubu ya kasa.
To, inda aka kasa shine maganan a samu a dakatar da menene exchange na musayan naira da dala.
Musaya. Yawwa.
Har yanzu ba samu hankalin wannan ba.
Me yasa?
Me yasa kuwa? Don yanayin da aka ɗauko ba yanayi ba ne, na sha faɗi ko a cikin majal.
Tun jawabinsa na farko ya ce shi ya alkawarin zai bar naira ta je ta samo wa kanta darajar kanta a kasuwa.
Yawa, to idan aka yi haka, amma naira ta sawo wa kanta darajan kanta a kasuwa, wannan sai mun ingantar da masana'antunmu, muna kera abubuwa da za a rinka fitar da su ƙasan waje don mu samo kuɗin ƙasan waje ya shigo mana.
To ko da Buhari ya tafi naira 700 ne a dala, yanzu 1,500 ne da.
Eh, saboda yanayin da duniya gaba ɗaya take ciki da kuma yanayin da ita kanta Najeriya ɗin take ciki.
Ni fa sanatoci, ina da matsalan ya kawo misalan duniyan nan da kuke son yi.
Ina so in kawo misali ne gida.
Na bismillah.
A yanzu misali kan magana tsadar abinci da kake yi.
Eh.
Magana tsadar abinci da wahalhalu da mutane suke sha na samun abinci abubuwa ne bayyanannu. Mu da garuruwanmu suke boda, wanda muke wakiltar ƙananan hukumomi da suke kan boda. Duk rana kan iyaka, duk rana mota wadda suke cewa giwa-giwa ba ta fita daga yankinmu ba, misali ko Mai Gatari ko ta bi ta Kazaure ta wuce Daura ta shiga Kwangwalam ta shiga Nijar.
Kan iyaka. Eh.
Aƙalla a rana mota 30 za ta tashi.
Haka.
Abincin nan namu fitar da shi ake yi, abincin Najeriya shine za ka gan shi har Central African Republic, da dawon mu da zoɓo da barkono, duk wani abu na kayan nau'in noma. Mutane suna noma duk da matsalolin tsaro da muke da shi a ƙasar nan, ana noma kuma da abinci. Amma babban matsala shine bodojinmu da mun kasa tare su mu hana wannan mummunar ɗabi'a ta smogal da ake fita na kayan abinci. Na farko kenan. Na biyu, a ɓangaren noma, wato kamar kai ne kana da mutum 10, to ya dace a ce akalla mutum uku zuwa huɗu zuwa biyar ka tabbatar cewar ka biya bukatunsu. Sauran waɗannan da baka iya biyan bukatunsu ba, ka san yadda za ka yi kai shirin na gaba.
Na'am. Haka.
A halin da muke ciki.
Yanzu a magana naira da Alhaji Ahmed Wadada ya kawo.
Na'am.
Muna magana cewa lokacin Buhari ba ta kai 1,000 ba, yanzu ta kai kusan 1,500. Kuma ga alama yau ta tashi yau ta faɗi. Ashe wannan dabaran da Tinubu ya so ya fito da shi na cewa ya bata ta je ta samo kanta daraja, dabara ce ingantacciya? Kuma sannan na biyu, wani lokaci kakan ga ana kama masu canji da waye-waye, kamar ana so a ɗora laifin kasawar dala idan ka kwatanta ta da naira a kansu. So tun da wannan dabara ta Tinubu ɗin ba ta yi ba, yanzu sai yaya kenan?
Magana gaskiya, ai ba ma matsalan ma 'yan canji ba su ne matsalar canji ba.
To me yasa ake kama su?
Masu canji. Wato kamar abin da zan ce maka, kamar ciwon kai ne a jikin mutum. Shi ciwon kai ba cuta ba ne ba, alamun wata cuta ne. Babban matsala da muke da ita shine mu tsaya mu tabbatar da cewa.